Me kuke sa ran ji ko kuma tsammanin ji cikin ɗayan abu uku ga muƙamin mataimakin gwamnan Kano, wato Comrade Aminu Abdulsalam? Kuna tsammanin jin labarin komawarsa jam'iyyar APC, shi ma ya bi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fita daga jam'iyyar NNPP? Ko kuma kuna sa ran ku ji labarin ajiye muƙaminsa na mataimakin gwamna da karan kansa? Ko kuma dai kuna sa ran ku ji labarin cire shi daga mazaunin mataimakin gwamna idan an bi matakai? Ko kuma dai sa rai kuke ku ji labarin sauya sunansa a yayin tsayawa takara na neman kujerar gwamna a karo na biyu a jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027? Wanne kuke sa ran ji? Wannan hange ne da hasashe daga masana siyasa ƙwararru gogaggu da suke bayyana hasashen ɗayan cikin abu uku zuwa huɗun nan shine zai faru ga kujerar mataimakin gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, nan ba da jimawa ba kafin zuwa zaɓen shekarar 2027 da yake tunkaruwa. Kowanne ne zai faru a ciki, lokaci ne kawai zai nuna. Wannan hasashe na masanan siyasa ya biyo bayan fita daga jam'iyyar NNPP da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yayi da kuma tsindima jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, ya kuma bar mataimakin nasa, wato Comrade Aminu Abdulsalam, a jam'iyyar su ta NNPP, wanda har kawo yanzu yake a cikinta a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Gwamna a jam'iyyar APC, mataimakinsa daga jam'iyyar NNPP. Siyasar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.